Can anybody talk about expelling me?
Ta yaya ma wani zai yi tunanin korata daga jam'iyyar PDP? Ni da na ciwo jam'iyyar nan kujerar gwamna a jihata, na samo sanatoci uku da 'yan majalisar jiha 32 da 'yan majalisar wakilai 11 a cikin 13?
Out of 13 House of Reps. The person that will suspend me
Mutumin da yake son ya dakatar da ni daga jam'iyyar nan fa bai iya samarwa jihar shi da gwamna ko 'yan majalisa ba. Kai, babu, babu, babu wanda zai iya korata daga jam'iyyar nan. Ni ban ga wani mahaluki da ya isa ya dakatar da ni daga jam'iyyar PDP ba. Shin wane ne shi? Ina son a nuna min shi. Kai, babu, babu wanda ya isa ya ma fara wannan magana.
Suspend. Who is that person? Who? I want to dare anybody who will say that.
Waɗannan su ne kalaman sabon ministan Abuja waɗanda suka jawo muhawara mai zafi cikin jam'iyyarsa ta PDP. Wasu 'yan Najeriya na alakanta Wike da cewa ya zame wa PDP kamar ƙadangaren bakin tulu da ya ƙi fita daga jam'iyyar, kuma ya nuna cewa shi zai ci gaba da aiki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta APC. Wannan lamari dai ya sa tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Umaru Tsauri, ke ganin kamar Nyesom Wike ya kori kanshi da kanshi ne, ganin cewa duk wani mamba a jam'iyyar PDP wanda ya karɓi mukami daga jam'iyyar APC tamkar ya fice ne daga jam'iyyarsa ta asali.
To, alhamdulillahi Aisha, in za a yi maganar turka-turkar da ke akwai tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da PDP, sai an kalli abun ta huska biyu. Huska ta farko ita ce shi Wike da irin abubuwan da yake yi da kuma irin abubuwan da yake faɗi. Huska ta biyu ita ce shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa da kuma abun suka aikata in sun aikata ɗin. A lokacin da ake magana Wike ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wike baya faɗa da PDP a lokacin. Wike sai an kalle shi, an kalli jam'iyyar PDP. Shi ba ƙashin yadawa ba ne a cikin jam'iyyar siyasa kowace. Ko ba jam'iyyar siyasar da za su samu mutum kamar Wike ta rabu da shi. Amma Wike jam'iyya ta yi shi, duk abin da yake iya yi yana iya yi ne ko yana yi ne saboda yana ƙarƙashin jam'iyya. Wike abubuwan da ya a wancan lokaci ya fara yaƙar system ɗin ne daga radda aka ce ya faɗi zaɓen takarar shugaban ƙasa. Amma duk abin da ake yi, Wike bai ce ya bar jam'iyyar PDP, amma yana yaƙar ce ayoya da Atiku Abubakar. An sha man tambayoyi, amma sa'ad da aka man tambaya abun da nakan ce ni ban ɗauka Wike baya PDP ba sai ranar da na ga sunan shi a cikin list na ministoci. Na kuma san cewa jam'iyyar PDP bata yanke hukuncin cewa ta yarda shiga gwamnatin haɗaka ba. Don haka duk ɗanta wanda ya shiga an shi mukami a jam'iyyar APC, to he's on his own, ya bar jam'iyya. To amma ana cikin wannan abu tun da ya ansa kawai sai ya ɗauka cewa to ai sauka ma jam'iyyar PDP matsala, baya buƙata a kore shi, baya buƙata a sanction nashi, a'a shi ya kori kanshi da kanshi ya kuma APC. Sai Wike yanzu yake cewa ba iya kore shi, dalili saboda bai anshi wannan mukami ba sai da ya rubuta ma uwar jam'iyya ta bashi takarda a rubuce. Ma minority leader na House na Senate sun bashi takarda a rubuce, National Vice Chairman ya bashi takarda a rubuce, gwamnan shi ya bashi takarda a rubuce cewa sun yadda ya je ya anshi wannan mukamin. Saboda ka mun lura a nan shine inda baya PDP baya neman, amma abin da ya sa yake cewa ba a iya kore shi saboda wannan takardun yana da su a hannun shi. Jam'iyyar PDP wanda ke sa hannu ga irin wannan takardun shine chairman na party, domin shine chairman na National Executive Committee. Don haka abin da ya kamata yi shine a duba wannan. Idan su jam'iyya sun bashi wannan takardar, to sai mutane bayanin dalilin da suka bashi. In ba su bashi ba su kareta shi. In sun kareta shi, shi kuma ya hito ya ɗauko takardun ya gudawa mutane. Saboda haka sai a san wa za a hukunta, ko shi ko ita shugabancin jam'iyya.
A baya dai gwamna Wike ya zargi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyarsa ta PDP Atiku Abubakar da yi masa bita da ƙulli. Ya kuma bayyana wasu jigajigan jam'iyyarsu a matsayin masu yi wa Atiku biyayya maimakon jam'iyyar PDP. To sai dai ƙwararre kan harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke koyarwa a Jami'ar Bayero Kano ya shaida DW Hausa cewa irin waɗannan kalamai na Wike na cewa babu wanda ya isa ya kore shi daga jam'iyyar PDP bai dace ba sam, ganin cewa shi fa shugaba ne.
A shi dai ministan Abuja wato Wike ɗan siyasa ne wanda mai gaba gaɗi, baya wa bakinsa linzami, baya tattauna abin da zai faɗa, haka komai ya zo mushi bakinsa yake faɗa. Don haka wannan batu da yake yi na cewa ba wanda ya isa ya kore shi daga cikin jam'iyyar PDP.
Yana ɗaya daga cikin irin halayyarsa. Sannan na biyu kuma yana tunƙaho ne da cewa ita kanta jam'iyyar ai ka zo na zo ce, babu wani wanda zai iya gadara ya ce tasa ce. Sannan na uku kuma yana tunƙaho da cewa ita kanta jam'iyyar ba ta da ɗa'ar cikin gida, wato jam'iyyar ba ta fi ƙarfin 'ya'yanta ba, don haka kuma kowa abin da ya ga dama yake yi. Amma dai a taƙaice irin wa'annan maganganu bai kamata shugabanni manya su rinƙa maganganu irin wannan ba, domin abu ne wanda zai tunzura rigingimu cikin jam'iyyar. Kuma idan aka samu irin wannan rigingimu ba sa tsayawa kawai a cikin jam'iyya, kan fantsama ne a ƙasa har wasu wa'anda ba su ji ba ba su gani ba abin ya shafe su. Haka kuma irin wannan rigingimu na cikin jam'iyya da tashe-tashen hankalin da suke haifarwa suna cikin dalilan da ya sa aka tumɓuke jamhuriya ta farko da jamhuriya ta biyu da ita kanta jamhuriya ta uku. Irin rigingimu duk wa'annan su suka yi mata tarnaƙi da dabaibayi.
Hakanan bayan zaɓen fidda gwani, Wike ce ya kamata ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ko shugaban jam'iyyar APC na ƙasa su tuntuɓe shi, amma ba su yi hakan ba. Dama dai tun bayan faɗuwarsa zaɓen fidda gwani, tsohon gwamnan na jihar Rivers, Nyesom Wike, ke nuna halin ko in kula da jam'iyyar PDP. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.